Yadda za ku fara gabatar da lecture a shirin Professional Diploma wanda za a horar da matasa a ɓangaren tech da kuma blockchain. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo bidiyo akan yadda za ku yi, ko in ce yadda za ku nemi professional diploma a ɓangaren blockchain da kuma tech, wanda World Bank da kuma haɗin gwiwar Baze University da ke Abuja suka ɗauki nauyin horar da matasan Najeriya, ba su certificate akan professional diploma akan tech da kuma blockchain. Wanda alhamdulillah a lokacin da na yi bidiyo mutane da yawa sun cika. Sannan a kwana-kwanan nan, ko in ce a cikin satin da ya gabata, sun turo da saƙo amincewa ga waɗanda suka yi nasarar samun admission a ita wannan university da za a horar online. To alhamdulillah mutane da yawa sun samu. Sannan kuma a wancan lokacin da aka samu sun turo saƙon amincewa an samu, wanda za ka je ka yi downloading admission letter ka, sannan ka shiga ka fara gabatar da lecture ka. So wasu kuma daga nan ba su samu saƙon ba, to amma a jiya sun ci gaba da tura saƙon. Saboda haka ga waɗanda ba a tura musu a wancan lokacin ba, ko kuma an tura musu amma ba a ba su damar su shiga su je su yi downloading admission letter su da kuma inda su fara lecture ba, to kada su damu, yanzu su duba cikin email ɗin an turo musu saƙon. Waɗanda aka turo musu a baya kuma su ma ba su san yadda su yi ba, to duka dai a cikin wannan bidiyo zan nuna yadda za a yi komai da komai. Amma kafin mu je ga nunawar, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a yi share ɗinsa domin wasu amfana. Kamar yadda kuke gani, wannan shine message ɗin da suke turowa, wanda idan kuka danna kansa kamar haka za ku ga sun nuna muku, wato dear sunanku kaza da kaza, sannan su nuna muku kan cewa za ku yi click nan sannan ku je ku ɗora hotonku. Sannan kuma idan kuka duba nan kuma shine za ku yi kalli bidiyo na abin da za a, wato yanda za ka bi ka je ka yi. So amma yanzu duka zan nuna muku wannan. Baya da haka akwai wajen da aka shiga domin ka fara gabatar da lecture ka, wato nan kenan. Sannan daga ƙasa nan, bana so na nuna ne ƙasa, akwai password ɗin kowa. Email shine username ɗinka, sannan password kuma password ɗinka. Wannan dai shine wajen abin da ka samu. To yanda za ka yi da farko bayan ka shigo, amma kafin ka shiga nan ɗin, da farko ka je ka fara ɗaukan hotonka, sannan hoton ka tabbatar white background ne, wato hoton ya kasance yana da farin background, sannan kada size ɗinsa ya wuce 200 kilobyte, ya zama daga 100 abin da ya ƙasa za ka nema. Baya da nan kawai sai ka zo ka shiga email ɗinka, sannan ka ga inda aka rubuta "Click here to upload your passport", wato sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, daga nan zai buɗe maka wannan waje da kake ga. Idan ya buɗe zai yi searching. To abin da suke so a nan za ka ɗora musu hotonka. Hoton naka ya kasance background ɗinsa fari kamar yadda na faɗa, sannan kada ya wuce 200 kilobyte, ya kasance kuma hoton yana da kyau da sauransu. To sai ka ɗora. Bayan ka ɗora, daga nan sai ka danna nan inda aka rubuta submit. To daga nan ka yi uploading na hotonka kenan. So abu na gaba da za ka yi, sai ka koma da baya, ko kuma daga nan idan ka ɗora kai tsaye zai wuce da kai wajen da aka yi downloading admission letter ka. Idan ma bai wuce da kai ba ka ɗora dai, to za ka dawo da baya ka zo ka shiga nan inda aka rubuta "Click here", duk a cikin message da suka turo maka email ɗin. Bayan ka danna kamar haka, daga nan shi ma za ka ga ya buɗe maka waje. To idan ya kawo ka a nan za ka yi login, ka shigar da email ɗinka, sannan ka shigar da password ɗinka. Inda za ka shigar da email naka da password ɗin shine za ka yi ganin inda aka rubuta login ɗin nan, sai ka danna wurin. Da zarar ka danna nan, to zai kawo ka nan wuri. Nan sai ka sa email ɗin da ka yi register da shi. Nan sai ka sa password. Password ɗin a cikin message ɗin da suka turo muku idan kun duba akwai password. So sai ku sa shi a wajen. Bayan kun sa email ɗin naku da password ɗin, misali kamar haka, wannan shine email ɗin misali da in yi amfani da shi. In kun sa kamar haka, to sai ku sa password. Da zarar kun sa email ɗin kun sa password, sai ku danna login, wato nan wurin kenan. Da zarar kun danna, sorry, ya nuna min incorrect email password, bari in sake duba. Yawwa, bayan an sa email da password sai a danna login. Da zarar an danna login sai a jira. Bayan an jira daga nan to za ku ga ya buɗe muku ciki kamar yadda kuke gani. Wato nan shine wajen cikin dashboard ɗinka, nan wajen course ɗin ne da sauran abubuwa dai da za ka yi. To inda a yi sai ka danna wannan wuri. Idan ka danna sai ka dawo home kamar haka. Bayan ka dawo home to zai kawo ka nan. Wannan shine available course ɗinka, za ka ɗan tsaya ka ɗan kakkaranta kan abubuwan da suka dangance shi. To daga nan sai ka danna wannan wurin. Bayan ka danna shi kamar haka to zai buɗe maka nan. A nan za ka su introduction, duka course ɗin da za ka yi da sauransu, duka a nan za ka yi sai ka karanta su. Bayan ka gama akwai quiz kuma a cikin kowane questions.
Sai ka shiga ka je ka amsa. Idan ma ba ta nan ɗin ba, za ka iya danna nan wurin. Idan ka danna wannan menu ɗin, za ka ga jerin, ka shiga my course ko dashboard, za ka ga jerin course ɗin naka. Amma idan ta nan ɗin ne ma, idan ka shiga yanzu misali wannan digital citizenship da sauransu, gashi nan bayani ne a kansa da abubuwan da ya danganta da komai da komai. Idan kai taho ka taho ka zo, bayan ka gama wannan, to ga quiz nan akan wannan shi quiz ɗin. So bayan ka yi, sai wannan internet safety and cyber sai ka duba shi ma, ka karanta ka karanta. In ka gama, shi ma akwai quiz a ƙasansa, kowanne yana da quiz. To haka shi ne, gashi nan quiz na biyu zuwa har quiz na biyar. To sai dai wasu daga cikin quiz ɗin ba sa buɗewa. Ban sani ba ko sakamakon an riga da an yi su ne ko kuma sai yanzu aka turo muku abin shi ya sa. So amma dai in dai ka shigo dai ka yi nan ɗin, quiz ɗin bai buɗe ba, kada ka damu. Duk abin da suka sanar daga baya, insha Allahu za mu zo mu sake sanar da ku game da hakan. Da haka ga waɗanda aka turo musu saƙon, su yi ƙoƙari su je su yi kafin kwana 7, saboda kwana 7 suke cewa. So sai a yi ƙoƙari a je a yi. Waɗanda kuma ba a turo musu kuma sun cika, to kada dai su damu. Abin dole ana bin sa step by step ne. Kada a damu, wanda ba a turo masa a wannan lokaci ba, to insha Allahu a lokaci na gaba za a sake turo masa. Kada a damu. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa mu dace.